Sannan kuma sai Laya airdrop. So shi kuma yadda yake, ka gan shi shi ma kamar haka. Za ka gan shi kawai na ajiye maka link ɗin. Abin da za ka yi shi ma sai ka zo ka taɓa wannan link ɗin, ka kwafe shi. So idan ka kwafe shi, shi ma sai ka yi minimizing, sai ka koma cikin Mist browser naka, sai ka zo ka taɓa wannan search ɗin. Wajen search ɗin sai ka danne ka pasting ɗin wannan link da ka kwafo. Sai ka zo ka taɓa wannan alamar ta go kenan. So bayan ka taɓa ta, za ka jira shi shi ma ya buɗe ma. To kamar yadda kake gani haka zai nuna maka nan gurin. Abin da za ka yi, sai ka zo ka saka email ɗinka. Yanzu za mu zo mu saka email ɗinmu, gashi nan tarkace. To bayan ka saka, sai ka zo ka taɓa yauwa. Bayan ka saka email ɗinka, so bayan ka saka email ɗinka gashi nan. Ya dai mun saka email ɗin kuma sai ka zo ka taɓa wannan connect ɗin nan. So bayan ka zo ka taɓa connect, sai ka zo gashi ta nan MetaMask, sai ka zaɓe ta. So bayan ka zaɓe ta, sai ka jira ya buɗe maka in sha Allahu. To za mu ɗan jira ya buɗe. Za mu ɗan jira ya buɗe. Za ka ɗan jira minti kaɗan. Airdrop ɗin suna da sauƙi kuma suna da matuƙar kyau. So kawai in dai ka yi rijistan ka, ka jira mu, ka jira update daga gare mu. To nan sai ka zo ka taɓa next, sai ka zo ka taɓa connect. So bayan ka taɓa connect sai ka jira. To wallet ɗinka yayi connecting, sai ka zo nan gurin sai ka taɓa submit ɗin nan. So bayan ka taɓa submit ɗin nan, kun gani sun ce mana "Success, look out for a confirmation email." So alhamdulillah, shi ma mun riga mun gama rijistan sa. Sai dai fatan mu ce Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya sa muna da rabo a cikin wannan airdrop na Laya testnet in sha Allahu. So kawai in ka yi rijistan za ka tsaya haka. So ka ci gaba da bibiyan mu in sha Allahu, idan an samu ƙarin update a kai da duk abin da ya shafe su da kuma wasu da yawa waɗanda ma bai shafe su ba, za ka ji in sha Allahu. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.